أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. فصل ko yau muna 2 ga watan 1 ko 1446 hijira kenan ko, daidai da 8 ga watan 7 2024. To, mun zo mu kitabun fasulun wasifatul jam'i. An san me ake nufi da jam'in? Shine haɗa sallah. Wata a lokacinta, wata a ƙarshen lokacinta, wata a farkon lokacinta. An gane ko? Matafiyi bayan an sa ya rage sallah kuma, saboda tsabar sassauci kuma aka ce he ya haɗe sallah ya yi. In yana cikin gaggawa, in azahar ta zo sai ya jinkirta ta, sai a ƙarshen ta a farkon lokacin la'asar sai ya sauka, sai ya haɗa azahar da la'asar. Ka ji ɗan gata fa ko? Kuma ya rage sallah. Bayan ya rage sallah ma aka ce to ya haɗa biyu. Kamar shi ko mazaunin gida, idan yanzu da a ce hadirin nan da ya gangama an tafka ruwa, ka gama garba da isha sai ya haɗe su. Ko ba haka ba ne ba? Saboda sassauci ba a so mu sha wuya. Amma ganda kuma ta mana yawa ko? Wasifatul jam'i, yadda ake haɗa sallah biyu. Annabi sallallahu alaihi ya yi jam'i ne a lokacin yaƙin Tabuka. Ya a cikin tafiyarsu sai ya jinkirta azhar sai haɗa ta da al'asar. Wasifatul jam'i baina salataini, yadda ake haɗa sallah biyu tsakanin salloli guda biyu, almushtarikataini, wanda suke dangantaka da juna. Sallolin nan guda biyu su waye abokan juna? Azhar, la'asar yan biyu ne ko? Magariba da isha yan biyu ne. Ita kuma la'asar asuba ita ce gambansu ko? Ba haka ake cewa ma? Hassan da Husaini kuma wanda yake guda ɗaya ba shi ne gamban ba? Asuba ita ce gambansu ko? Ita ba ta da aboki. To yadda ake haɗa salloli guda biyu, Hassan da Husaini kenan, Hassana da Husaina ko? Asan abin nan azahar da la'asar ko magariba da isha. Kun gane ko? Fil waqatil rukusatun, a lokaci, mana a haɗa azahar da la'asar a lokaci guda, to rukusatun sassauci ne. An gane ko? Wannan sassauci ne Allah ya sassauta mana. Allah baya so mu sha wuya. Ɗan adam ne da yake ba ɗan uwansa wuya ko? Ga muna yin wuya, a hannun wa muke yin wuya ne nan? A hannun gwamnati? A hannun shugaba? To Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa dai wannan damuna ta yi maganin matsalolinmu. Abinda za mu samu a damunan na ya maganin matsalolinmu. Ba kuma da ƙarfi da yaji ya kamata mu warware matsalar nan ba. Sai dai an ba hankali. Ko da yake ko ana ai ba mai sai da amfaninsa. Ko da yake ai abin sayarwa ake shuka.
Malam, ga ne kuma wannan kuma kun goga mana.
Duk jama'a sun ta shuka riɗi a gona yanzu.
A'a, ni ba ni ne guga, ni da na hana ma, da na hana. Wani da na yi kuɗi ba kwanakin baya, har ya sai riɗinsa a kasuwa, sai je sayar, sai yake gaya abokinsa, abokinsa ne ya zo yake gaya mu. Ya ce ni wannan malamin, wai yake gaya abokinsa ba, ni wannan malamin ban san yana da hankali ba he bana. Da ya ce kar a noma abinci. Ai malamin nan ni ban san yana da hankali ba he.
To wannan ya dogaro da kamala.
Ya ce he bana da ya ce a noma abincin nan, ya kamata a noma abinci.
Sannan ma da Buhari yake ji a lokacin Ce sannan ma wataƙila Buhari yake ji ba Tinubu ba ne.
Eh? Eh, a kwanan nan ne wannan damar ce. Fa'iza zalat, iza kana fil barri dunal bahari, idan akan tudu kake ba a kogi ba, a kogi ba sai ka haɗa sallah ba, tunda tafiya ce ta kwana da kwanaki, kuma akan ruwa kuke, kuma kuna akwai ɗakunan da za ku yi bacci ma a jirgin ruwa. To kaga ba har sallan juma'a ma ana akan yi a jirgin ruwa in kun kai. A dafa abinci a komai, kuma duk inda ka samu jirgin ruwa ka samu da ban ɗaki, ɗakin da za ka yi wanka da ɗakin da za ka yi komai. To yanzu akwai wani ko Costa Concordia ake ce masa, wani jirgi ne wanda Turawa suke yin na yawan haƙata, hey, yabi mutum 10,000 da gidaje da ɗakin taro. Sai kai a tafi hutun wata guda fa, jirgin ya tafi ya wata guda a tsakiyar teku yana yawo.
Irin wannan Tinubu ce ya saya ma, aka ƙi saya ma.
To wa ya saya mana? Ai gara da sun saya mar ma wani kifin ya haɗe da shi da
Gaba ɗaya ba.
Ta. Fa'iza zalati shamsu, idan rana ta karkata alal musafiri, a halin bulaguro, matafiyi na cikin tafiyarsa, sai rana ta karkata yamma. Kuna ganewa ko? Sai rana ta karkata ta yamma, kai kuma kana cikin bulaguro, kamar kuna tsaka da tafiya sai rana ta karkata yamma. Wa huwa fi manhali, yana haka ne? Wa huwa fil me?
Eh, wa huwa amma wasu ne ce daidai ba.
Fil manhali? Ku na ku manhali ne?
Wannan manhali ne.
Eh, ina fataha yasa.
Kan hawa baɗin ne. Ne na. Kan hawa baɗin ne.
Me yasa?
Ya sa ɗauri.
Ɗauri ba.
Shi kuma na akan dunkulen lama ƙasa da
Eh, to idan yana anguwa,
Hari anan.
In aka ce min hali gurin da aka sauka, masaukin raƙuma haka, mashayarsu, ko kuma yana cikin tafiya ko yana wata anguwa, yana tsaka da tafiya kenan ko? Aw wa huwa rakibun, ko kuma yana kan abin hawansa yana tsaka da tafiya, ko ya je unguwa ya yada zango yana so ya tafi ya ƙara gaba, ko yanzu ka je Kano kana so ka je kudu, ka je Kano ka ga yada zango kai anan ko za ka hau mota kuma ku yi gaba, ko kuma kuna tsaka da tafiya. Wana wan nuzul, kuna cikin tsaka da tafiya kuka cewa za ku sauko ku yada zango a wani guri daban. Ba'adal gurubi, bayan magariba, jama'a baina salataini, sai ya haɗa tsakanin sallah biyu, magariba da isha ko azhar da la'asar. Kuna fahimta? Jama'a baina salataini, sai ya haɗa tsakanin salloli biyu. Kenan kuna cikin tafiya sai rana ta faɗi, sai kuka ce to a ɗan ci gaba. Sai da aka yi tafiyar kamar minti 30 ya aka ce to a tsaya.
In aka tsaya kuma sai a alwala, sai a haɗa magariba da isha. Ko kuma kuna zuwa kuna cikin tafiya sai azahar ta yi, kuma daga nan Abuja za ku, sai ka ce to a jinkirta, in an je Zaria a yi, kuma an je Kaduna a yi, lokacin la'asar ita kuma ta yi. Sai a jinkirta azahar, a jinkirta azahar, a gaggauta yin la'asar. Kun fahimta ko? Kaga an yi matafiya alfarma ko?
Ƙwarai kuwa, sosai.
Kamar kuna nan kun fito za a tafi, an je an fita an je inda ake lodi. Kaga misali aka ce an tahi daga nan ana zuwa a wajen azahar ta yi, ko ana zuwa Laraba ko abin nan azahar ta yi, kaga ba za a tsaya ba, sai an je Kano sai a haɗa azahar da la'asar, kamar ƙarfe 3 ko 2:30 ko 3:30 ko? Jam'an suwariyan, jam'an suwariyan, akwai fata akan wawun ɗin ko? Suwariyan ko suriyan? Suwariyan ko? Jam'i suriyan ko suwariyan. Ma'ana surarsa sura ce ta jam'i, jam'i wanda surarsa sura ce ta jam'i, tunda an haɗa azahar da kuma la'asar ko? Amma kuma a haƙiƙa kuma kowace an yi ta a lokacinta. Kun gane ko? Tunda an jinkirta azahar kuma an gaggauta la'asar. Kun gane ko? Yuqi'u zuhra fi akhir waqtiha, an kai azahar ƙarshen lokacinta, aka kai ta ƙarshen lokacinta, ba a yi ta ba a ƙarshen lokacinta. Wal asra fi awwali waqtiha, ita kuma la'asar a farkon lokacinta. Kun gane ko? La'asar a farkon lokacinta, azahar a ƙarshen lokacinta. To wannan shine jam'i na ta'akhir kenan. Akwai kuma jam'i na taqdim. Shi kuma jam'i na ta'akhir shine kuna tsaka da tafiya lokacin sallah yayi. Kuna tsaka da tafiya lokacin sallah yayi. To ba za ku sauko ku yada zango ba ku yi sallah, sai ku jinkirta azahar ku kai ta lokacin la'asar. Kun fahimta ko? Idan kuma ba ku fara tafiyar ba, kuna so ku fara tafiyar ne, kamar kun je Kano sai azahar ta yi. Kun gane ko? Ka ga daga nan lokacin kafin a fara yin lodi a nan, kaga ai mutum ya je Kano zai je kudu ko? To ka je Kano za ka tafi kudu, kaga motar ku ta cika amma ba ta yi ba kuma azahar ta yi. Tun ƙarfe 12 kuke ba ta cika ba sai wajen ƙarfe 1:30. To kaga kar ka hau motar nan, musamman ma a ce direbanta ba musulmi ba ne. Kar ka hau motar nan, sai ka je kai azahar, kai la'asar, kaga kayi jam'i ne na taqdim. An gane ko? Sai ka gaggauta la'asar, kai azahar kuma a lokacinta. Kun fahimta ko? To wannan idan har kana so ku tafi kuma lokaci ya yi, ka san ba za a tsaya ma ba, to sai ka haɗa azahar da la'asar sai ku hau mota ku tafi a lokacin azahar. Idan kuma kuna cikin tafiya ne, to in azahar ta yi ba za a tsaya a yi ta ba sai lokacin la'asar, sai a haɗa su biyu. Kun fahimta ko? Na haka yanzu in ka zo ka ce yanzu wani da muka je wani guri muka ce to a haɗa, sai ya ce shi bai haɗa ba. Sai muka haɗa. Da muka haɗa aka je aka yi aje nan, aje nan, aje nan, aka dinga ɓata lokaci. Bai sallar ba har muka yadda muka ɗauko hanyar gida ya ce shi bai sallar la'asar ba. Muka ce to kuma ai mu mun taho. Ko ba haka ba ne ba? Sai da ya zo gida yi.
Eh. Wani mai taurin kai ne.
Kuma ni ba na so a ce na taho daga matafiya A ce na zo gida da salloli a kaina.
A'a, ba daɗi ma.
Cika mun ido ne suke yin.
Ba na jin daɗi wallahi.
Ma ran da ran yasa.
Eh, na fi so a ce in na zo gida sai dai kawai na ci abinci ne ɗame-ɗame ko ne kwanciya ta. Amma a ce da sallah akan kai gaji duk kadai bai.
Tabbas.
Dan inda sallah akai na komin yin wannan zo sai na je ni na yi sallar nan. Saboda in ka ci abincin kuma gajiya ce za ta lulluɓe ka, ka dinga ganin.
Kan lokaci.
Eh. To da haka koyaya ne kwara ka gabatar da ita a lokacin tafiyar kafin ka shigo garin ku.
Na'am.
To kun gane ko? Kaga yanzu mutum ba zai hau mota yana cewa dan Allah ku tsaya a yi sallah. Na taho daga Kano kwanakin baya. Saboda na shiryo zan yi azahar da la'asar a taya. Ina zuwa ko motar ta cika. Kuma idan ban taho ba to kuma sai an ne wajen magariba ba ta cika ba.
Inda aka sa wata za ta bata lokaci kan ta cika.
To sai na hawo motar na ɗauka zai tsaya a Wudil mai sallah, bai tsaya ba. Eh. Saboda haka muna cikin tafiya na ga an zo za a wuce Gaya, na ce direba ka tsaya mai sallah mana. Ya ɗan yi hiru ya ji mai fasinjoji za su ce, ya ji sun yi hiru. Ba wanda ya taya ni. Kaga da yawa mata eh gaskiya a tsaya mai sallah.
A ce da wani suka taya.
Eh.
Kaga kai kana da
Eh? Da an taya da ya ji zai faɗa.
sosai. Zai ga sun yawa.
To amma direba na ce a yi sallah. Ya ɗan yi kasafa ya ji me za a ce. Ya ji ba wanda ya ce komai. Kawai ya ci gaba da tafiyarsa. Ya san ni kaɗai ne. Na matsa ma wani ya ce malam ka bari mana mun je gida a yi.
Tabbas.
An sa tafiya ko sa ba magana sallar ki ba ko zai
Ya, kawai wasu
Eh, zan ɓata man lokaci ba.
Tafiya kawai ki gani a gaba kawai a gabatar da ita.
To. Wakaza idza nawa an-nuzuli ba'da al-isfirari wa qabla al-ghurubi. Hakanan idan yana so isauka iya da zango kafin rana ta faɗi ko bayan rana ta faɗi. Mana kafin rana ta faɗi lokacin da gari ya ɗin ya yi ja haka ko? To yake nufin ya sauka a wannan guri. To ya zai yi? Sai malam ya ce, to wannan shi ma sai jinkirta magariba, sai yi ta, sai haɗa ta da isha. Haka ma ruwan sama an yago. Kun fahimta ko? To amma sai ka ga wani yanzu in ka shiga kace za ka yi jami'in saboda bai san wannan karatun ba ya dinga ganin kaman ba zai ba.
Gaskiya. Da yawa.
Ba akasarin mutane ba su damu da sauƙin da wai ka ji fa wani ma watakila jam'in ma baya yi. Amma kuma in Allah ya ba shi sauƙi, in Allah ya sassauta ba ya ce bi ba zai karɓi sauƙin
ba zai bi wannan sassaucin ba. Wanda ya fi matsantawa.
Wa yajma'u bainal maghrib wal isha, zai haɗa tsakanin magariba da isha. Za a iya haɗa sallar magariba da isha lil madari wahdahu saboda ruwan sama. In ana tafka ruwa kamar yanzu na ce da magariba na ana ruwa, to sai mu haɗa azahar da la'ayin magariba da isha.
Shi kenan yin mu je mu kwanci.
Shi mu je mu kwanciyar mu. Saboda in ana tafka ruwan nan lada ne ya zo ya kira sallah to sai dai shi kaɗai.
Jama'a dai ba su hutu ba.
Ka gani?
Suna daga ɗaki.
To akasari haka ne. To sai ka ga misali wani kuma sai ka ga kai ba ka tsaya an yi jam'in da kai ba, kuma ruwan ya ƙi tsayawa, dole sai dai kai sallan ka a gida. Kaga ai kai asarar jam'i ko? To idan ruwan sama ana yin ruwan sama ana ruwa, to za a iya haɗa tsakanin la'asar ai azahar ai magariba da isha. To ana ruwan sama da azahar ba? Eh? Kana da hujja?
Da kake a karatunka?
Ai ka saurara kai.
Ya halatta a haɗa?
Bayani tunda baka je karatu.
Sai dai ka ba mu abun nan.
Ba maganar dare, da dare ne ake wannan abu, kuma rana ana tunanin ko
Da ake
A yanzu ma misali za a iya, ko da yake mu a nan arewa za a iya tafka ruwa tun a zahar har la'asar ana tafka shi.
Eh malam, kaman kwanaki da aka yi na kwana na uku ukun nan. Za a iya. A'a, ai ka ga ba hidan baya da aka yi.
Na?
Sai an ce shi dai a wa'annan, amma dai mu dai ba mu ga wannan ba nan.
Kowane time amma da dai ba kowane time.
Ya ce ba su ga wannan ba a nan su.
Abin da ya faru dai na magariba zuwa isha.
Yawwa, na magariba zuwa isha.
Na magarba zuwa isha ɗin yayi. Wasu ma kuma ba sa yin na magarba zuwa isha ɗin.
Eh.
Wani ya ce bai shiga da niyyar ba.
Wala.
Ya bata a gida.
Ya bata a gida.
Kuma ya kuwa.
Eh, ai wasu ne suka yi
Kuma da kotu ya dawo.
aka yi sallar magariba ya suka zo suka ce malam ya kamata a haɗa sallar nan, ruwa ne kuma ga wani hadarin ya gamu kuma ga caɓi ga duhu.
Lallewa.
Ya ce ai bai shiga sallar da niyyar haɗa sallah ba.
Ya samu na
Na ga wai ka shiga da niyya sannan za ka yi. Kowa ya baje.
Dole kowa ya baje ma.
Kowa ya je kayansa a gida. Kuma aka zo kuma kiran sallar aka zo ba zai yi ba tunda ana ruwa ko?
Gaskiya.
Ka san addinin musulunci ba da sassauci yake.
Gaskiya.
Ka ji ma fa sassaucin da aka yi mana. Amma su nan ba sa sassauta mana. Ko suna sassauta mana?
Malam, dan adam baya sautata malam.
Eh?
Ba sassauta mana.
Babu.
Me kace?
Wani ya wani zafi. Ba sassauta.
Ba sa sassauta mana? To Allah ya sassauta mana.
Yawwa, shi ne dai kawai abin da za mu ce.
Na wannan ɗin ma ya fi daɗi.
Na?
Kai baka ci, kai baka ci ba?
A'a, mu mun ci.
An bai ci ba ma yi.
Malam, guda nawa aka baka ka ci taliya?
Ni ko uku ce na ga.
Yanzu kana da yake da bahi za ka ba bahi na.
Me da wannan cin da wannan bai cin ba duk ɗaya.
Eh,
Na maka cin.
Duk guda ɗaya shekara ɗaya.
Ya in ka samu.
Kai yanzu ta shekara ɗaya aka ci kenan.
Ni malam, ni ban san adadin bai ma.
Ni ban ci ba dama ni ba sa kai mu.
Malam, na ci.
Ni duk abin da ake yi dama ba an tunkara ta.
Gaskiya ne.
Ni duk lokacin da na tambaya na je an ce ana ba da kuɗi. In aka ce ana bayarwa, to wace jam'iyyar ce take ba da kuɗi? Kowace jam'iyyar ma tana bayarwa. To ba zan yi zaɓen Ba zan yi ba.
Sai ka ce ba za ka yi ba. Gaskiya ne.
Ba na yi. Don wannan ma ni ba wanda na zaɓa.
Ka zauna lafiya malam.
Eh, in dai za a zo a dinga biya ba da kuɗi, in dai na tambaya aka ce min ana bayarwa, to ba zan fito ba a juya katina zan yi, ba zan yi zaɓen ba.
Gaskiya ne. Da yawa wasu ba sa yi.
Ba za a zaɓa mana wanda ya cancanta ba.
Magana kuɗi a ciki.
Eh?
Ba za a ga yadda
Tunda dai kuɗi ne.
Kuɗi ne.
To kaga ai an gamu da kuɗi.
An gama da yawa malam.
Ka yi sai ne ka hau me za ka yi ƙwarin ka kawai ka samu riba ka kake.
Ka gani?
Inda ka kashe abun ka ƙasa.
Yanzu irin kuɗin da wannan mutumin ya kashe,
To,
tunda da ai bai ta ɓatarwar ba da ya hau takarar.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ka gani da ya sadakar mana in sadaka ce.
Ina kwa zai yi malam.
Ai ba ta gaban sa ba.
Yanzu kai ka taɓa cin taliya daga gare shi?
A'a.
To amma kaga a ce Najeriya nan gaba ɗaya karanka ta kaf ɗinta aka haɗa ta da taliya.
Aka haɗa ta da taliya.
Ai ka san kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba.
Ka san an yi ɓarna.
Kuma ina ake faɗa mana ai kuɗin nasa ya ɓaci ai.
Eh, to ai mu yanzu ga ya ɓace mana.
Ya ɓace mana sosai malam.
Allah ya rufa asiri.
A tambayar zancen gaske nake, wani akan wanda aka je kaiwa akwati shi bai kai ko ƙwaya ɗaya ba, kuma ga an ba shi kaya raba. Da ya zo muna ɗan zance yake gaya min to ni ban kai ko ƙwaya ɗaya aka zo, to ya aka yi aka yi kaza ka to ina kayan, sai da muka ci wallahi kayan nan ka sake ko ɗaya kar ka sake kan su na uwarsu ne an sun kai kuma ɓatarwa za su. Muka zuzzuga shi kuma wallahi yadda da wannan zagan zai ba da wani amma ya zai ba da kaɗan. Ce ya bai wani
Ko ɗaya ma na bayar.
Aw ma'a zulmati wa tsini. Iya ruwa kaɗai za a yi jam'in. Iya ruwa kaɗai. An gane ku? Amma idan aka ce ba ruwan amma ga duhu ga caɓi, an tafka ruwa gama magariba ga duhu ga kuma caɓi, to sai a rage, sai a haɗa sallar haka.
La ma'a zulmatu da ba iya duhu kaɗai ba. Kamar yanzu a ce saboda ana duhu sai mu haɗa, kaga ba za mu haɗa sallah ba ko? Saboda ana duhu. Wa fi jam'ihi liddini wahdahu qawlani. Game da kuma haɗa sallar magariba da isha ɗin saboda caɓi akwai maganganu guda biyu. Haɗa jam'in saboda caɓi wannan akwai magana biyu. Wasu sun ce kenan ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba ko? Mashahura ne wanda suka shahara. Wasifatul jam'i, yadda ake haɗa magariba da isha saboda caɓi da duhu, ko saboda ruwa da caɓi, ko kuma saboda ruwa da duhu, amma ya ce ban da caɓin shi kaɗai. Amma sun ce in caɓin ne ma ya caɓe za a iya yin sallar, za a iya yin jam'i haka. Kamar kunan kaga ai ba ku da caɓin da za ku yi.
Kan babu.
Amma mu can kamar can yanzu inda ruwa yake taruwa, ka san duk garin da in ka gangaro Aujara ka iyo arewa, to kan ka samu garin da ruwa yake taruwa a tsakiyar gari.
Irin Aujara.
A'a, ba za ka samu ruwan da yake taruwa a tsakiyar gari ba, sai dai in ka je irin su ko Jar Kuka.
Kuka kwance.
Kuka Kwance ai ta tsallaka haka.
Eh, ta Kudu kan gaskiya zai wahala.
Ai arewa, kudu na ce ai. A nan kudu, daga kudu da Aujara zai wahala ka samu inda ruwa yake taruwa a tsakiyar gari.
A nan babu.
Sai Jar Kuka ko?
Jar Kuka.
To in kuma ka tashi daga Aujara in kai arewa, babu garin da ruwa baya taruwa a gari.
Ko ina na.
Eh, tun da ka shiga Aujara, ka shiga Darai ne, Zarga ne, Kuka Kwance ne, Atiman ne, Tare ne, ko ina ruwa yana taruwa a tsakiyar gari.
Kwari ne. Taruwa a tsakiyar gari, ƙwarai kuwa.
Kunan kawai sai dai rahin ƙarfin ƙasa da zaizayar ƙasar nan haka.
Shi ne kawai.
Eh, amma ruwan ya san inda za shi.
Ya zama ruwan da
Mu kuma a can bai san.
Wacan dole ya yi tare.
An mar hanyar ma ya ƙi
Ya an yi zumunci.
Ginin da aka yi ne suka tohe mar hanya da yawa.
Eh.
Ya, amma duk wanda ya tari ya san hanyar zai gangara ta kuma.
Ya san hanyar da zai gangara ya tafi.
Wannan gini ne ya tattare mar wuri da yawa.
An yi zumunci.
Shi ne wani dole zai tsaya a tsayan.
To yadda ake jam'in, an yi azzina lil magribi, shine yi uzana ne ko? Yi uzana ne, haka ne. A yi kiran sallah magariba lil magribi alal manar, da lasifika in yanzu ne a ce da lasifika. A kira sallar da lasifika. Awwala waqtiha, a farkon lokacinta. Ana tafka ruwan sai a kira sallah, ko da duhu da caɓi sai a kira sallah a farkon lokacin magariba. Wa yu'akhkhira salata, sai kuma a jinkirta sallah, ba za a yi sallar da wuri ba. An gane ku? An kira sallah, mutane sun taru. In za a yi jam'in nan ba a masallacin nan, sai mutane a cika masallacin. Duk lokacin da za a yi wannan jam'in gara basar, sai ga masallacin ya cika dam, saboda an san za a yi jam'in. To kuma ya dinga cewa malam ta yi a yi mana sallah. Ce ai ka san sai an ɗan jinkirta ko?
Ne ta yi.
Ka san mutane ba sa son jiran sallah ko? Amma an jiran abinci ne Ai ba matsala.
Ya ɓata. Damuwa.
Ya ɓata lokaci ne ba damu.
To sai a ɗan jinkirta kaɗan, ƙalilan ɗan kaɗan, sai a yi magariba ɗin. In aka yi magariba, thumma yu'azzinu lil isha'i fi sahanil masjidi, sai kuma a yi kiran sallar isha ɗin a ɗan ɗakin da yake na masallaci, ma'ana a cikin masallaci, ba da lasifika ba. Sai a je lasifika in yanzu ne ko? Sai a yi kiran sallar a cikin masallaci, ba a waje ba, ba a kan manara ba. Sai a je, ba za a sa lasifika ba, sai a yi kiran sallar isha ɗin ba lasifika.
Daidai jadda iya na ciki.
Eh, ta kar mutum ya Kar mutum yana gida bai sani ba ya ɗauka ko wata magarbar ce hallau za a ƙara.
Za a ƙara wata ba. Gaskiya.
Ko kuma wani wanda in ya jiyo kiran sallah ya ɗauka magariba ake taho kuma hi isha ake.
Ya isha ake.
To sai a yi kiran sallar a cikin masallaci ba tare da lasifika ba.
Na'am.
Azanan munkhafidan, kuma kiran sallar ma ba ɗagawa zai yi da ƙarfi zai ba. A hankali a hankali zai kiran sallar. Kaga na ciki dai ake gayyata kuma ga su.
Kuma suna ciki.
Kuma suna ciki ba su je ko ina ba.
Gaskiya.
Thumma yusallunaha qabla mughibi shafaqi, sannan su sallaci isha kafin alfijir, kafin wannan jan da rana ta faɗi da hiyar wanki. Ka san wannan in jan nan aka ce magariba yamma ta daina ja, to alama ce ta cewa lokacin magariba, lokacin isha ya shigo. Thumma yansarifuna, sannan kowa ya fice daga masallaci, ba za a yi shafai da wuturi ba. Wala yusalluna alwitra illa ba'da maghib shafaqi, ba za su sallaci shafa'i da wuturi ba sai bayan shafaqi ya kore, sai a sallaci shafa'i. Kun gane ko? To wannan shine ake cewa jam'in suri, wanda gaskiya akasarin malamanmu na karkara ba su cika yin wannan abubuwan.
Gaskiya ba cika yi ba.
Saboda shi abin da ake buƙata a ka yi a ce ma malami a ce ya san ahalari Ishimawi risalan nan, to kaga ai ya gama komai ko? Duk abin nan da duk wata fitawa inda ta sallace zaka ba da ita. To kuma mutum ya ƙi, kuma lokacin da girma ya zo masa ya ce shi malami ne, kuma ya ce shi ba za a rena shi ba. Da haka in an tambaye shi ko bai sani ba sai ya kwaɓo ta. Ba haka ba ne ba? A lokacin gwamnan Jigawa Lamido, lokacin ya ce ya tara, aka kira mu, muka yi semina, aka koya mana, aka ce mu je mu za a tara limaman masallatan kamsa salawatu na Jigawa baki ɗayan su karankata kaf, kowace local government. Za a sanar da su, a fahimtar da su cewa duk lokacin da mutum ya sallah ya waiwayo ya koya wa mamu, ko ahalari ne ko ƙawa'idi. Isa da an fita gwamnan Lamido da an samu ci gaba sosai. Cewa kawai ka juyo ka ce da mamunka kaza da kaza da kaza. To ni aka tura ni Jahun wajen masallatai a lokacin da na lissafa wajen, tunda mun yi semina da mutum 700. Kaga masallatai sun fi 700 a Jahun da ƙauyuka da ko'ina a wannan lokacin.
Namu ma ne guda 43 ne wanda aka je da su.
Sannan kaga na Aujara su ma za su iya kaiwa haka, za su iya fin na Jahun ɗin ma, ko da yake a lokacin ba a yi kaɗawa ba a lokacin.
Da kansu.
Amma fa saboda tsabar wani irin abu malam irin na mutane, aka bani kuɗi, aka ce na rabawa duk wanda ya zo, to za ka ga za a bashi kuɗin da zai koma, zai zo kuɗin babur ɗin da ya zo zai koma da kuɗin abinci. To aka ban kuɗi aka ce duk wanda aka zo aka gama sai mu ba su. Duk wanda ya zo aka gama sai muna duk wajen kwana 3 shi. To ni da na zo muka dinga lissafawa, in ce to duk wanda ya zo a ɗau sunansa, duk wanda ya zo a ɗau sunansa. Kuma akwai list na gidan hakimi da aka bamu. Da aka zo a yau akwai wanda ya sa suna limamin fa mana, akwai wanda ya sa sunansa guda uku ko huɗu, wani biyar. Da na raba kuɗin, he kuɗin ya yi short bai kai ba, wasu mutane ba su samu ba. Na ce to me faru? Waye gari sai na zo na ce na samu wani mai wayo, na ce masa malam tsaya daga gurina, Dinga kallon duk wanda nake, saboda mutanen sun yawa, duk wanda ya zo zai karɓi kuɗin nan ka dinga gane mai.
Ai kuwa abin ya ba suna kenan malam.
Idan na kira suna mutum ya zo sai ya gane mai.
Gaskiya ne.
A yadda aka kira wani farin farko ma da muka fara kira, sai muka kira wani sai ya zo ya karɓa. Ana jima sai aka ƙara kiransa.
Ya dawo.
Sai ya dawo. Na ɗauki kuɗi zan bashi, saboda ni hayaniya ta min yawa ba zan iya ganewa ba, amma wannan na sa na ce fuskanta. Sai kuwa ce, malam ba jima nan ka zo ka karɓa ba? Sai ce a dama zuwa zan yi in ce a soke wannan sunan.
Malam da an ba da kuɗi shi kenan gaba zai kawai.
Ka ji ba?
Ya to tun yau ba.
Zuwa zan dama in ce a soke wannan sunan. To Da aka yi haka sai da kowa ya samu.
Ba haka ba. Ai dole.
To ka ji mutum kana mu tare mu almajirai, amma ka zo ka kai ka samu sau uku, ɗan uwanka ko bai samu sau ɗaya ba.
Bai samu ba, shi kuma ya ji daɗi ba.
Ai cewa za su yi gwamnati kuɗin banza ne.
Eh, haka ne. Eh, ko kuma su ce ni ma in yi haura ni zan cinye hauran.
Ƙwarai kuwa, sosai malam.
Kuma ya ɗora mana.
Ni ma ya ɗora min wani abu.
Ya sauƙi ma wani kayan kai.
To kaga da a ce mutane malamai sun ɗauki wannan, mutum ya tashi aka je aka ce kuma duk wani malami ya je wajen limamin juma'arsa da yake ƙarƙashin wannan dagacin ko yake kusa da shi, limamin juma'a da yake kusa da shi ya zinga zuwa ɗaukar karatu. To amma abin ina? Ba zai yiwu ba. Ba sa zuwa. Sai ka ga mutum ya zo, ko gardi ne ko wani malami in ya zo gari sai zo guri na ɗaukar karatu da ahalarinsa ya zo. Sai ya zo shi muka fara karatu yin nemi in gaba na ganinsa. Sai na same in ce malam ya baka zuwa? Ya ce ai ce aka ce ina dinga ina zuwa tilawa ta za ta zube. To kuma yanzu ga tilawar ba ta zube ba, ya tsaya iya ƙur'anin shi kaɗai, bai san fasararsa ba, bai san me yake karantawa ba. To idan kuma aka ce ya koma gida ko babansa ne dama limamin ya rasu, sai kuma a zo a ce shi ne babba, kuma bai iya ƙawa'idi ba, bai iya ahalari ba, bai iya shimawi ba, kuma girman kai ya zo masa ya ce bai ba wanda ya isa ya je sunkuya ya ɗau karatu a gurinsa. Ba haka ba ne ba?
Yana kasancewa.
To akwai waɗanda suke da dama. Akwai wani malami da ya zo nan garinmu shekaru da suka wuce da dama. Ya zo nake karatu a gurinsa, wani basakwace ne. Nake karatu amma ya rasu. Nake karatu Muwaɗɗa a lokacin a gurinsa. Saboda haka ga shi a kusa da mu kuma akwai tsangaya ta malamin. Ya kaɗa ya rawa su zo ko ahalari ma a dinga yi, amma suka ƙi. Kuma sai yanzu sai ka ga mutum ya zo ya ce shi zai rabon gado, shi zai he ta kwaɓarsa ba ruwansa. Dole ne sai mutum ya tashi ya je ya nemi karatu. Sai ka ga lokacin da buƙatar karatun ta zo kuma ka yi. Amma lokacin da ake buƙatar ku kuma ba kai ba, kuma ba za ka yadda ba kai ba ɗin. Sai ka ba haka. To ba yasa sai ka ga gashi malami ne amma an je shi jarabawa gurin da ake jarabawa ta abin nan ɗin kuma shi bai ci ba. Ko ba haka ba ne ba? Sai kuma an je da wani matashi shi ya ci.
Yana kasancewa.
Wala yusalluna al-witra.
Wala an zo bakin.
Sai mu tsaya nan? Mun zo bakin gaba. Malam ko baya ko lissafi ya yawa ne?
Zai iya shiga cikin tsarin.
Akwai lissafi?
Zai iya shiga cikin tsarin.
Lissafi yanzu. Ai ko za a rage lissafi dole sai an hari gero.
An kusa tunda an shuka shi.
An to mana.
Ina da kawo da neman bazawara.
Bazawara ba? An jima ma za mu je. Bazawara.
Bazawara dawa ko koce?
Malam kai wallahi ma yayi ma zan ki ɗaukar sa a wani.
Bazawara a yanzu he dawa.
Malam ba a ce ba za a yi ba. Ai yanzu ne.
Ai na zo zan wuce ta kasuwa. Na zo zan wuce ta kasuwa. Sai na ga mai sai da dawa.
An dakatar wannan abu kwanan.
Eh, sai na ce masa, "Ah, wani ina headmaster?" Sai ya ce, "Ah, malam, anan aka samu headmaster?" An ce, "Ah, a yanzu mai sai da dawa ya zama headmaster."
Dawa yake headmaster.
Ta yanzu ne headmaster, malam.
Sosai.
Eh, a gurin sa ake zuwa.
Ke ɗaukar
Shi ne tisha ɗin yanzu. Eh, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya yaye mana wannan tsada. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.